Saƙonmu na yau shikaton wancan saƙo ne na wancan sati, kaifa tasihhul qulub. Don babu mai shiga aljanna illa man atallaha bi qalbin salim. To ya za a yi zukatan su zama kubutattu, yadda za su gyaru, mu samu wucewa, mu samu yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. To abin da ya wuce ya wuce, sai ɗan raguwa da rage. Godiya dai ta tabbata ga Allah wanda ya bayyana ga masoyansa da siffofin girma, ya haska zukatansu da dalilai na siffofin kammalarsa. Wa ta'arrafa ilaihim, ya bayyana a gare su, bima asdahu ilaihim, da abunda ya kwararo musu na kyautuka, min in'amihi wa ifdalihi. Fa'alimu, nan waliyan Allah, bayan Allah suka fahimci annahu alwahid, Allah makaɗaici ne cikakke, alladhi la sharika lahu fi dhatihi, ba shi da abokin haɗawa a zatinsa, haka a siffofinsa, haka a aikace aikacensa. Wala yuhsi ahadun sana'an alai, ba wanda zai iya ƙididdige yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala kamar irin yadda ya yabi kansa. Na tabbatar ba abin bautawan gaske sai Allah, ilahan wahidan, abin bautatawa guda ɗaya, jalla an shabihi, ya fi ƙarfin misali. La mani lima a'ata, ba mai hana abin da ya ba da, in ya baka shi kenan. Wala mu'ti lima mana'a, ba mai hana, ba mai ba da abun da kuma ya hana. Allah bai baka ba, mutane su karɓo su baka, baya yiwuwa. Wala mu'aqqiba li amri, ba mai bibiyan umarninsa, a ce ya yanke kaza, wani biyo ibiyo shi, a'a, ya kamata kaza za a yi. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah, tabbas jakada ne na Allah. Wal aminu ala wahayi, amintacce ne a wahayinsa, wato Allah ya amince masa a wahayi. Wal hujjatu ala khalqihi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama hujja ne akan halittarsa, alama ne na tashin alkiyama. Ba a ta da kiyama sai an aiko shi, an aiko shi, alama ta tabbata. Kuma ba za a ta da kiyama ba sai ya mutu, to ya mutu. To amma duka wayannan ƙananan alamomi ne. Sharaha Allahu bihi sudur, Allah ya buɗe zukata ta hannunsa, ya wayar musu da kai, sun washe, sun san abin da ba su sani ba. Ya haskaka zukata ta hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hada bihi aqwaman, Allah ya shiryar da al'umma ta hannunsa, min ad-dalalati ila al-huda. Allahumma salli alaihi wa ala ikhwanihi al-anbiya'i wa ala alihi. وارض اللهم عن أصحابه أعلام الهدى ومن سار على نهجهم إلى يوم الملتقى. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmai, wa min anfa'il adawiyati li'ilaji maradil qalb, daga mafificin amfani wanda magani, daga mafificin maganin da ya fi amfanarwa wajen warkar da cuce-cucen zukata, Alƙur'anin kai shi ne fiyayye. Duk abin da za ka yi amfani da shi wajen samar da tarbiyya, to bayan Alƙur'ani ne. Khairul hadi hadi Muhammad. Allah ta'ala ce: ya ayyuhan nas qad ja'atkum maw'izah. Wa'azi ya zo muku, babu wani wa'azi sama da shi. Wa shifa'un lima fi sudur, waraka ga cuce-cucen da ke cikin zukata. Wa hudan wa rahma, shiriya da jin ƙai lil mu'minin.
Shifa'un min alquran, abubuwan da yake waraka ne ga duk wata fitina, waraka ne ga duk wani ciwo daga alqur'ani. Wa rahmatul lil mu'minin. Wa hasilu zalika, sakamakon wannan, fa'idan wannan, anna jima'a amradil qulubi, in ka tara mahaɗin magamar cuce-cucen zukata kaf, hiya amradu shubuhati, shubuhohi ne, wasu shahawati, da sha'awoyi. Ƙur'ani ko ya zo da maganin wayannan. Wal qur'anu shifa'un lin naw'aini, naw'u shubuhati wa naw'u shahawati. Fa fihi al bayyinatu wal barahin al qati'a. Cikin ƙur'ani akwai bayanai, dalilai wanda suke tabbas yankakku, babu inda shubha za ta samu wurin zama. Ma yubayyinu al-haqqa min al-batil, wanda yake fayyace gaskiya daga ƙarya. Fatazulu amradu shubahi, duka wasu cuce-cucen shubuhohi za su kau. Al-mufsidatu lil ilmi, mai su ɓata ilimi, wat tasawwuri wal idraki, ɓata ilimi, ɓata tunani, ɓata ganewa. Ƙur'ani ya toshe nan wurin ɗin. Gaskiya ce qati'a. Walaysa tahta adimi sama'i kitabu, babu wani littafi a ƙarƙashin saman nan da aka yi da za a yi, mutadamminun lil barahini, wanda ya tattara dalilai da ayoyi na kaɗaituwar Allah da tabbatar da tashin alkiyama, wannan buwati, da tabbatar da aiko manzanni, wa raddin nihali, da soke addinan ƙarya, wal ara'il fasida, da ɓatattun ra'ayoyi, mithl alquran. Babu, ba a yi wani littafi kamar alqur'ani ba wajen kawar da kowace irin shubha. In ka ga mutum ya bata, da gangan ya bata, la yazigu anha illa halik. Fa huwa shifa'u ala alhaqiqa. To ai qur'ani game da wannan waraka ce da gaske. Balle wannan zamani, wannan yayi can haka, wannan yayi nan haka, wannan ya tsine wannan, wancan ya tsine wancan, duk gaba ɗaya ku zo ga mafita, ga mawarwarar alƙur'ani min adawa'i shubahi, na maganin dukkan shubuhohi da duk abin da mutum yake kokwantonsa. Karanta alƙur'ani zai wayar maka da kai a ciki. Tibiyanun ne ƙur'ani li kulli shay, walakinna dhalika mawqufun ala fahmi. Shi Allah sarki. Sai dai ba yanzu wani sai ya ɗauka ce to bari in dinga saukan ƙur'ani, in dinga saukan ƙur'ani, in dinga saukan ƙur'ani. Kai, in ka dinga haka halaka za ka yi. Na'am, ka sauka ƙur'ani, amma ka nemi ma'anarsa. In ka zauna kana ta saukan ƙur'ani, kana ta sauka, kamar salul himari ya hamilu asfara. Da daman ɗalibai suna ga su sun haddace ƙur'ani kamar sun gama komai. Me kai? Babu aiki na baya. Ka karanta, ka karanta, masha Allah. Ka haddace, ka haddace, masha Allah, amma baka san ma'anarsa. Don in ba haka ba, dako kake. Kaman jaki ne ke kayan tulunan ruwa a sahara, tulun nan ba zai masa maganin kishi ba, don bai san yadda zai iya saukar da shi ya sha ba. Ba hankali, ballanta na samu wani wuri mai ƙarfi ya buga su da ƙasa, kuma zai kurɓi abin da zai kurɓa. Saboda haka matasa, musamman wani lokacin ma ba matasa ne ba, iyaye idan suka je gasa suka ga ana karatun ƙur'ani, sai ce ɗansa ma je haddace ƙur'ani. Yaro ya fahimci akwai aiki a kansa, ya balaga. Al'ummarsa in ana karatu sai ya tsinci al'ummarsa waje, musulunci na gefe. To.
Amma babansa ya ce in ka je ka yi hadda na ciki. To in ka yi hadda haka ba za ka shiga aljanna ba, sai ka yi aiki da Alƙur'ani. Ba yadda za ka yi aiki da Alƙur'ani nan a ce zallan tambaya za ka dinga yi, tunda ana sa ran malami za ka zama. Saboda haka nan wanda suke ruɗuwa da hadda, ya kace lulluɓe fiskarsa ko ya lulluɓe kansa, a ina ake musabaka, a ina ake wane ne, in ya je Ƙur'ani bai tsaya masa, zai ɗebo inda yake so, haka yake kallon Ƙur'ani. To jama'a, da sauran aiki. In ka tafi lahira a haka, to ina tabbatar maka zai wahala ka tsira. Labudda ka san menene shine Ƙur'ani zai amfane ka. Ka yi karatun sauka, karatun neman lada, sannan ka zo ka yi karatun tadabburi. Aya ɗaya in ka ɗauko ta, ƙarshe ana neman kwana-kwanarta da ma'ananta da wane ne, to sai ka ga lokaci ya ƙare, kuma tana neman ƙarin bayani. Hisa Allah ji kan Abubakar Aljazairi rahimahullahu, ya ce ga tafsirin ɗalibai, aisar tafasir, ba gardama a ciki, ba musu. Wannan ya ce, wannan ya ce, wannan ya ce, an tara, an shiga, an fita, an zaga, an yi wani ce. Tafsiri na na aiki ne. Zallan ga yadda za a yi aiki da kaza, yadda za a yi aiki da kaza. In ma kana sha'awar rikicin ɗin, idan ɗauko na har nuna maka wannan ya ce, wannan ya ce, wannan ya ce. In luga ce ake da buƙata, bai sa shi a cikin tafsirin, sai dai koma ƙasa idan nuna maka kaza. Amma madaran abin da ya gaya maka yana cikin tafsiri. Ya kawo ayoyi ya zube maka. Ya nemi kalmomi masu wahalan ciki fassara maka su. Daga nan ya dunkule maka ayan, ya ce ga saƙon da Allah yake nufi a ciki. Sannan ya koya maka yadda ake fahimta a wannan ayan kenan za ta ba mu fa'ida kaza, za ta ba mu fa'ida kaza, za ta ba mu fa'ida kaza. Saboda a buɗe maka ƙwaƙwalwan, kuma in kana karatu za ka sami fa'idodi. Yace kaɗan daga ciki ne hidayatul ayat. To in kai haka shine Ƙur'ani zai zame maka haske, Ƙur'ani zai zame maka maganin shubuha. In ko ba haka ba, an tafi shubuhati. Kana cikin shubuhohi. Yadda kalma ka ce, a kai ka karanta kawai shine a gaban ka. Inna dole ka san ma'anan. Ko da baka zama malamin Ƙur'ani irin na ƙarshen nan ba, ana maka tsarin haka ba, har ka riga ka yi hadda. To sannan kuma ka riga ka balaga, ba za ka nemi abin da aka ce ba, ga abin da za ka yi aiki ba, ka tafi hadda, malam akwai aiki. Faman razaqahu Allahu zalika, wanda Allah ya azurtar da shi, me kenan ya azurtar da shi? A fahimtar sa mana. Ko koma baya. Min adwa'i shu'ame, walakin zalika bai ma maganin shubuha. Qur'ani ba zai maka maganin sha'awa ba. Dalika mawqufun ala me? Fahmi. Dole sai ka fahimce shi. In ku ba ka ba, kai ta sauka, kai ta sauka, kai ta sauka, malam kana nan a ruwa. Wa ma'arifati muradi minhu. Da sanin me ake nufi. Da ka ɗauko ƙul huwallahu ahad, to dole ka san me wannan sura take nufi. Wanne Allah yake so a gare mu da ya saukar da ƙul huwallahu ahad. To haka har zuwa ila masha Allah. Faman razaqahu Allahu dhalika alfahma kenan, abasar alhaq. Wannan Allah zai nuna masa gaskiya, wal batila, da ƙarya. Wannan shine gaskiya, wannan shine ƙarya. Kullum du'a'i mu: Allahumma arina al-haqqa haqqan wa arina al-batila batilan. To wancan warzuqna ittiba'ahu, wannan ƙarya warzuqna ijtinabahu. To kaga daga nan sai du'a'i: wannan abu na gano dama gaskiya ne, wannan abu ƙarya ne, to bari ka bani ikon in dadumi dama, in sadu da Allah ina riƙe da gaskiya. To ai sai ka santa za ka riƙe.
Ba za ka ɗauki kasan jita-jita ba, ko wannan ya ce kaza, wannan ce awa kana da abin da kake riƙe da shi tabbas. Zai san haka. Wa amma shifa'ul Qur'an, wancan kun ga shubuhohi ne. Labudda sai an san su, tunda ya ce mana ciwuka gaba ɗaya sun tattaru a abu biyu. Na farko shubuhohi, na biyu sha'awa. To tun da lokaci ne ba zai iya buga misalai da yawa na shubuhohin ba, a taƙaice wancan shi ne abin da shafi shubuhohi. Magani na cikin Ƙur'ani, Ƙur'anin kuma karantawa za a yi a gane. To abin da shafi sha'awoyi kuwa, min amradi shahawati wa dhalika bima fihi min al-hikma, saboda abubuwan da ke cikin Ƙur'ani na hikima, wal mau'izati al hasanati bitargi. Duk yadda kake sha'awa, in ka gano lahira ta fi shi. Duk yadda kake jin tsoro, abin da ke lahira ya nunka. To hanyar targhib, hanyar tarhib wata zahidi fi duniya, da sanya mutum yi baya baya da wannan duniya. Yanzu ka ga duk wanda bai shigo cikin masallaci ba, mu'uzami 80% duniya suka je nema, neman duniya ne. To sai dai kila yan wa'annan suka zama 50 yan neman duniya ne, to su kuma 40 gafalallu. Amma zallan musulmi duk inda yake 12 na yana ɗakin Allah. Musulun muslim kenan, ko wancan me ya suke ce masa, to shi na can wajen gantalinsa, wancan na wajen neman kuɗinsa. Duk inda ka kai da neman kuɗi, aka ce maka 11 ta yi, ka tattara ka har sai da ta kai wani mai hankali daga cikin shugabanni ce, kai, wancan suna da Lahadi ɗungurungun suna aiki, mu ma kuma ɗauki juma'an nan mu tafi aiki. Maimakon a gode, daga musulmai ma ake jin bita da kulli, an kashe aiki. Me isa baka ce ran Lahadi an kashe aiki ba? Sai ran juma'a da aka ce ku je gida, ko da za ka yi aiki ƙanana ƙanana ayyuka ta inda 10 na yi, tunaninka da tunanin gidanka wanda Allah ya ɗora maka ka ba su tarbiyya, lokacin sallah yayi, lokacin sallah yayi, sai tunanin wa ya za a yi a wannan gidan ɗin don kada mu tafi masallaci a yi mana aika aika. Gidaje za mu tara daga titi zuwa titi, mu ɗauko mai gadi, ko ɗayanmu ne zai mana gadi, saboda ƙanana ƙananan bala'o'i. Duk an tafi cikin masallaci, ana can wurin neman yadda Allah. To saboda kana wannan duniya ba za ta ƙare ba, zillun za'il biha yajma'u man la aqala lahu. A duniya mara hankali ke ta tarawa, amma mai hankali bai tarawa a duniya. Ran juma'a ta yi 12 ta yi baka cikin masallaci, me ya same ka? Sai bala'in gaske. To dole a sa musu tazhidin fid duniya, targhibun fil akhirah. Lahiran nan ba abun da babu. In wahala ne akwai, in daɗi ne akwai. Da aka je babin daɗi aka ce, kai, lahira fa aljanna fiha ma la ainu ra'at. An ce akwai rafin ruwa a gidan kowa, ai ka gana rafi ba san irinsa ba. Akwai rafi na nono zalla. Ai ko famfo ba taɓa samun mutum a gidansa ya famfo saboda baƙi, wani ya ajiye wani abu inda za a dinga ba baƙi ruwa ba a yi ba. To can kula rafi ne, nono ne, madara zalla. Akwai rafin ainihin zuma zalla. Yau ka dubi zuma, saboda tsada a kwalba ake sata. In ta yawa a zuba a jarka. Amma ita ma jarka dai mai keke yar jarka ake ce mata, amma ba wata babba ba a zuba da yawa. Yar kaɗan ce ka ga yadda ake sai da ita da tsada. To gobe kiyama akwai rafin ruwa, kuma can ba ƙazanta, ba ƙura, ba menene. Kila ka ce ya Sau da haka nan a aljanna na akwai fi akwai abin da zai ɗauke masa hankali daga kyale-kyalen duniya. Idan ka ga an tsandara gida, an gyara shimfiɗan gidan, an yi fenti, an yi shuke-shuke, an yi kaza, sai ka tuna a lahira da zinari ake gini. Naka cross ne da baƙin ƙarfe da duwatsu aka haɗa a gina. Ta gobe tubalin akwai aljannan da zinari ne zalla ginin, akwai aljannan da tubalin zinari, tubalin azurfa. Kuma dai ma la ainu ra'at. Sai ka bar shi a haka, tun da wanda ya fi kowa sani da ya je ya ga aljanna aka nuna masa, da ya dawo gida aka ce masa, ya dai ya Rasulullahi, menene siffan aljanna na? Ce kai, fiha ma la ainu ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Saboda haka nan kawai in za ka himma, yi himma. Aka kawo in aka koma maganan hadisai wajen kwaɗaitarwa, Jibrilu da ya je ga aljanna ya ce ka ai ya Allah, wannan aljanna duk wanda ji labarin ta ko dai shiga ciki ko ya mutu. To sai da an kewaye ta da gele-gele. Wuta ba wanda zai shiga wuta. To an kewaye ta a wancan da wahala aka kewaye ta aljanna. Wuta ce aka kewaye da gele-gele. To duk da ba can haka zan je ba, muna dai maganan targibi, za kwaɗaitarwa zai ɗauke maka hankali daga aljanna da daga duniya. Tuna aljanna, 'yan matan aljanna, shirin da aka shirya ga aljanna, karanta rayuwan waɗanda suka gabata. Ko da ka je ka dubi rayuwar Ummu Ibrahim, mun sha faɗin magananta a nan, kuma kun karanta a littafi. Ka duba yadda jatuma ta rikice, inda ta tsaya sai ta saya wa ɗanta za ta yi masa aure daga aljanna. Dubi kuɗin da ta bayar, mene da ta bayar, kuma Allah ya azurta da ta shahada. To hakan nan ainihin wannan fayar gabu alqalbu as-salimu, zuciya salimiya kyautatatta za ta yi kwaɗayi idan abasara zalika fi ma yanfa'uhu fi ma'ashihi wa ma'adihi. Abunda zai masa amfani a rayuwarsa, abunda zai masa amfani a makomarsa komowansa. Wa yargabu amma yadurruhu, zai kyamaci duk abin da zai cutar da shi. Fa yasiru alqalbu muhibban lirrushdi mubghidan lil ghayy. Wannan kaga Qur'ani ke koyar da irin wannan. Daga nan za a yi maganin sha'awa, maganin sha'awa. Wa hakaza ya'udu alqalbu ila fitratihi. Da wannan kwaɗaitarwa da wannan jan hankali zai mayar da zuciya yadda aka halicce shi. Kullu mauludin yuladu alal fitrati. To zai koma ɗabi'arsa ta tsoron Allah. Ainihin iyaye ne ke yahudantar da mutum, ko su nasartar da shi, ko su majusantar da shi, su mai da shi ɗan duniya. Amma yana zuwa duniya ne da aƙidarsa. To ba abin da zai mayar da mutum kan aƙidarsa sai Alƙur'ani. To ashe kaga ko ba karantawa ne zalla ba. Alaiha fala yaqbalu illa al-haqqa, ba zai karɓi wani abu ba sai dai gaskiya. Wala yaf'alu illa al-khair. Wa hakaza yasfu al-qalbu, haka zuciya kan yi tsarki ta haɓaka, wa yatibu wa tansaqu lahu al-jawarihu. Gaɓaɓuwa sai ta yi masa ɗa'a, tunda fil jasadi mudgha, idza salahat salaha al-jasadu kullu, wa idza fasadat kadhalika. Zuciya in ta gyaru, gaba ɗaya gaɓaɓu ɗin nan ɗa'a za su yi. Bi amali salihati wa bi iktisarin. A taƙaice dai kamar yadda kuka ji, fal qur'anu yuzhibu ma fil qulubi min amradin. Qur'ani na tafiyar da abun da ke cikin zukata na cuce-cuce. Ciwon farko shubuha, ciwo na biyu duk za su kawo, Ƙur'ani zai kawar da su. Amma dole sai an gane bil qulubi min amradin, min shakkin wa nifaqin wa shirkin wa zaigin Duk a zuci suke za su kawo. Wakila laisa hadha illa liman amana bihi. Wannan fasamun wannan tsarkin to sai wanda ya imani da Alƙur'anin nan irin imani haƙiƙi. Tunda a cikin rukunan imani an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa shi kenan abin da muke nema. Dole sai ka yi wa Ƙur'ani irin yadda za ka yi imani da Allah, haka za ka yi wa imani da Alƙur'ani. Babu wani littafi sai shi da izo da fasahan duniya da fasahan lahira, ko a ce balle fasahan lahira sai Ƙur'ani. Liman amana bihi. Amma wanda yake ganin kila dai gaskiya ne, ina karanta don ya samu lada, ina musulunci ne don ya samu lada, bai ma san akwai fasahar duniya ba. Har idan mutum na karatun Ƙur'ani aka ce to yanzu kai ka tsaya Ƙur'ani, to duniya kuwa? Allah sarki soko, duniya na cikin Ƙur'ani. Wallahi ilimin duniya, alherin duniya kaf ina cikin Ƙur'ani. Sai dai in baka karanta Ƙur'ani wurin wanda ya san shi ba, wannan kuma ko kuma kai ka ɗaukar wa kanka za ka yi ta hadda, kai ta hadda, kai ta hadda, to dole in ka gama hadda ka nemi duniya. Irin sun zaka mutum ya haddace Ƙur'ani, ƙarshe ya faɗa siyasa. To ina Ƙur'ani? Saboda haka nan Ƙur'anin bai sha shi ya sha ba, bai gano yadda ya cancanta ba. To ka zama ya karanta Ƙur'ani, ya haddace Ƙur'ani, ga can gidajen masauki. Ina ƙofar gidan wancan Alhaji, ina ƙofar gidan wancan ɗan siyasa. Hadda ba ta yi ba. Amma ka karanta Ƙur'ani ka tsaya ka san ma'anan shi a ganka gidan wani, mustahil. Bai ma taɓa yiwuwa ka san Ƙur'ani a ganka a fada wani. A ba Ƙur'ani ka sani ba. Duniyar ka kaje ka ko ka je ka yi karatun ka na Arabiya. Ka jika abin da ka jika ka dawo shaf shaf ka ga ba inda za ka samu kuɗi sai ka je wajen su. Shi kenan ka tafi wurin su. Kana ɓadda kanka, kana ɓadda mutane, kana cewa shi ma musulunci ne. Ce kazalika qulta. Liman amana bihi dole wa saddaqahu wattaba'ahu shine wanda zai samu fahimtar wannan. Wa fil Qur'an kadhalika shifa'un lil ajsad. Wanda dama zuciya jikuna, Qur'ani na maganin cuce-cucen jiki ma. Farko ana maganin tajarubi, sassaƙe-sassaƙe, saiwoyi, zuma-zuma, a koma yanzu allura-allurai, a ƙara ruwa, a yi scanning, a gano wani ɗan maruru a yanko shi a ciki. In an yi an gama ba magani, an yi scanning ba komai, an dawo gida bala'i na ci. An yi ɗebi kashin, an ɗebi fitsari, an ce dinga cin kaza, daina cin kaza, duk sun ƙare. To yanzu babu yadda za ka yi sai dai ka ga babban likita. Kai ƙarshen ta likitan ka babban ina Ingila ko ina Germany ko ina Cairo ko ina Dubai, ina babban likita baya nan, dukka wa'annan 'yan dagaji ne. Canke-canke ne duka. Yanzu ciwonka ya kai ciwo sai dai ka ga babban likita. Saboda kana sai dai ka koma ga Allah. Sai du'a'i. Sai aikata ayyuka masu kyau. Sai kaza, sai kaza. Ba lokaci da an buga misalai akan haka. Misalan ƙarshen ta sai su cinye mana lokacin ɗin. Muna ga abin da muka ɗauro da yawa. A ji su a wata bana. Amma magani na ƙoli na ƙarshe to na wajen likitan ƙarshe shine Allah. Wannan asbabu, ka sha saiwoyi, ka sha sassaƙo, ka sha jiƙe-jiƙe, ka sha allurai, a yi allurai, a kankare na kankara, a yi duk gaba ɗayan an ƙare kuma sai da koma ga Allah mahallicin gamu. Da ka wa fil Qur'ani kadhalika shifa'un lil ajsami. Idza ruqiyat bihi, idan aka karanta shi, wa fiha bala, a jikin nan akwai wata masifa wanda an rasa kanta, an rasa yadda za a yi. Kamar yadullu ala zalika qissatul ladid, kamar yadda labarin wani Da maciji ya sara. Duk abin da ake amfani da shi na magani an yi, ɗan talikin nan sai su ma yake. Shi ne aka zo aka samu wani ya ce masa, kuna da magani? Sai muna da shi, mu ke da magani. Ya karanta masa Fatiha, ya tofa, yana shan ɗan talikin nan ya miƙe yana harba ƙafa. Tunda za ka ji kamar ta ɗaɗɗaure, ba harba ƙafa na hauka ne ba. A'a, in ka zauna a zaune ka daɗe za ka ji ƙafanka kamar ta riƙe. To sai tashi kawai ina miƙe ƙafa, ina miƙe ƙafa, ina ta ku biya su. Abin da suka ce a ba su nan a ba su. Allah kawo sauƙi. Magana ce fitatta tabbat, duk malamin duniya ya san wannan, wanda ya san Alƙur'ani ya san an yi wannan, sabon manzo Allah sun yi haka. To don haka Ƙur'ani waraka ne na duka. Warakan zuciya, abin da ke ciki na shubuha da sha'awa, da kuma waraka ta jiki kansa jikin. Yan uwa a imani, wa hadha al-ilaj al-qur'ani, wannan magani tarbiyya na alqur'ani, yad'una ila mazidin min al-ihtimami. Kamar yadda aka faɗi, in kun fahimci magana, to yana daɗa mana daɗa son Ƙur'ani, riƙo da shi, min al-ihtimami bi kitabillahi wa tilawatihi, tilawatu tadabburi wa tilawatu talabul thawab wa talabu wa tadabburi ma'anihi. ولن يخيب شخص طلب الدواء مظانه. Mutum ba zai taɓe ba ya nemi magani a inda ake jin za a samu magani alhaƙiƙiyya. Walan yadi Allah ajra man ahsana amala. Allah bai ɓata aikin wanda ya gyara aikinsa. Fastajibu lahu, ku amsa wa Allah. Wa talabu shifa'a minhu, ku nemi mafita, ku nemi tarbiyyanku a cikin Alƙur'ani, waraka daga shubuha, waraka daga sha'awa, waraka daga kuma ciwace-ciwace Alƙur'ani. Ku ƙyale Aristo, ba komai tare da shi in ba halaka da ɓata ba. Me Aristo, me Aflato, gayyar banza, gayyar halaka. Komai na cikin Alƙur'ani. Ku nemi gaskiya, ku nemi kawar da rikici, ku nemi kawar da shubuhohi a Alƙur'ani. Wa tulubu shifa'a minhu wa ta'arradu li nafahatihi, ku tari rahmar Allah. Ba kawai samu suna da wani abu da an ganka ka karanta musulunci, ka karanta kaza, kowa ya zo, gaya wa Allah ya bani, gaya wa Allah ya bani. A ni ma ban iya ba. Ba za ka ce min ma du'a wanda irin du'a'i, kai ma roƙi Allah. Abu Darda an ce ma roƙa min Allah kan kaza, ya ce ban iya ruwa ba, ni ma na jin tsoron halaka. Sai dai in koya ma yadda ake samu. Zo ka zauna, ka ɗauko littafinka, in ji inda ka iya, in ji inda baka iya ba, in ce to faro da kaza. Ɗauko kaza ka zo mu dinga yi. To sai in koya maka yadda ake yin du'a'i, da yadda ake samun buƙata Alƙur'ani, da yadda ake samun cin gajiyan addinin musulunci. Amma in ba karatu ba ce, na zo wurin ka, gaya wa Allah ya bani arziki, gaya wa Allah in ci zaɓe, ba ni ba. Bi Allah, bi manzon Allah, sai ka gaya masa ga abin da kake nema. Lokacin da ya tashi halittar ka bai shawara da kowa ba. To kazalika in ya tashi baka bai shawara da kowa, in ya baka ya bayu. Ka tsaya ka gyara aikinka, ka kyautata abin da ke, sai ka ga Allah ya biya maka buƙata min haisu la tadari. Ka tari mu tari kyautukan Allah. Wa huwa ta'ala muqallibul qulub wa musarrifuha kaifa yasha. Muna kuka da tarbiyya, muna ce Allah ka ba mu tarbiyya, mu koma gare shi, Allah zai ba mu. Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu istajibu lillah, wa amsa kiran Allah. Allah na ji, Allah na gani. Dan nan mun ce mun koma ga Allah, mun koma ga Allah, Allah na kallon munafikin cikin mu. Ku amsa wa Allah, walin rasuli, ku amsa wa manzon Allah. Idza da'akum lima yuhyi. Duk lokacin da ya kira ku Duk lokacin da ya ɗora ku akan wata tarbiyya, ko ɗauke ta. Lima yuyikum wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Allah na shiga tsakanin mutum da zuciyarsa. Ainihin yakan kange mumuni daga faɗawa kafirci. Yana kan mai ɗa'a, Allah na tsare shi daga halaka. Mara ɗa'a, Allah na hana masa shiga cikin imani. Sai Allah ya yarda da kai, sannan za ka iya shiga cikin masu aiki. A yanzu kaga waɗanda Allah ya zaɓa ya yarda da su, ƙarshen ta suna nan cikin masallaci kafin ma kira sallah. 10 wani ya shiga masallaci. Wanda ko Allah ya ƙyale shi bai yarda da shi ba, a yanzu na ce a'a, sai mun kai wajen ƙarfe 2 za mu samu sallah kawai, za mu samu sallah ko ƙarasa. Duka kwana shidan nan bai masa ba sai abin da zai samu wannan nan tsakanin. To ya za ka yi da shi Allah bai yarda da shi ba? Ya za ka yi da shi? Kala me yake da suna wa annahu ilayhi atadaruna kaifa yahulu Allahu bainal mar'i wa qalbihi? Al-kalam wadih. Ko kun san yadda Allah ke shiga tsakanin zuciya, tsakanin mutum da zuciyarsa? Qala Ibn Abbas radiyallahu anhu, yahulu bainal mu'mini wa bainal kufr. Allah na kare zuciyar mu'mini daga kafirci, daga sabon Allah, daga munafunci, daga shubuhohi. Allah ke tsare zuciyarka da duk wani gwagwarmaya da za a yi, duk wani hargitsi da zai hargitsu na imanin mutane kaga yana nan daram. Inda ka bashi nan za ka tadda shi kamar dutse. Kana hujjamatu la ya tazahza. Abun nan da ya gani ya yi imani da shi babu canji. Wannan tsarewa ne na Allah. Dan Allah ne ya shiga tsakanin zuciya da kafirci ya hana mata tsallakowa. Kagan Allah ya ƙyale mutum, habba tuni zai koma can. To kuma wannan yana da alaka da aiki. Bi kadari ma ta ta'anna tanalu mata, daidai irin ƙoƙarin da kake wajen bin Allah da roƙon Allah da kaffa kaffa da wane ne, daidai tsaron da Allah zai baka. Daidai yadda kai banza da shiryan, kai banza da addini, haka za ka ga Allah ya ƙyale ka. Sai a yi abu na alheri a anguwanku baka gan shi ba, kuma ba da kai ba. To Allah bai yarda da kai ba, ya za a yi? In Allah ya yarda da kai, sai ka ga wanda Allah ya yarda da shi daga uwa duniya ya tsallako ya zo yana ainihin abin nan, yana ƙoƙarin sai ya shiga ciki ya aikata kaza. To ai kai ba na cikin mu, ba ka cikin wanke abun na baki ne an ce muku ba na Allah ba ne ba. To za ku yi mamaki, wannan akwai mamaki ga kai ana zaune a yi abuwa da kai ba, ka tabbata Allah bai yarda da kai ba kenan, alama ce. Ka ga ba ko ka taso za ka yi abun ka kasa yi. Allah ya cire taimakon da yake maka, ya shiga tsakanin zuciyarka da imani. Sai dai ka ji, ka tashi. Haka nan ɗan Abbas ya ce, wa bainal kafiri wal imani. Allah kan shiga tsakanin kafiri da imani. Ko ya yi hankoro zai tafi saboda munanan abubuwan da yake yi, ya gaba shirya ba. Yi yunƙuri, ya yi yunƙuri, ce abun na ba ni sha'awa yadda kuke ɗina, ku zo kaza, ku zo kaza, ba ku gajiya ba. Sai gani shi in ya tashi zai zo ya ce kai abun da wahala. In ya zo ba ga mutum na iya shiga cikin masallaci kaga ya kama bacci. Kuna gama ya rago zai bacci a nan. Wani an tambaye shi, ni malam ya zan yi da an fara karatu sai in bacci ya kama ni? Sai to jaki ne kai, ya za a yi da kai? Zuciyarka ta jakuna ce. In ba jaki ba ya za a yi mutum ya bacci a haka? A sai dai jaki. Irin wannan lokacin ko da ba karatu ake ba, ko da ba wa'azi kake ba, a wannan rana a irin wannan lokacin ka bari dai ka yi baccin a wancan kwana 6, amma ba irin yau ba. In abinci ke sa ka kai bacci, ka ƙi cin abincin nan. In ma menene ko baka samu bacci ba, to ka san saƙon da zaka ɗan kwanta kai baccin da yau in ka zo ba za ka yi bacci ba. Amma ka kwanta ka ba ko ka kwanta ba, ana wannan halin har a ce wai bacci ya soye ka.
In na zauna a ɗakin ka sai in ji bacci ya kama ni. In dai ba rashin lafiya ba. Allah mai naima in samu, Allah ka ganar da ni laifin da na yi maka, tun da dai baka sa ni a haka ba, haka kawai akwai abin da nema. Allah ka nuna min laifin nan tuba. Allah ina tuba kafin in san laifin. Ina neman gafarar ka Allah, laifin da na yi maka har in aka fara ibada bacci zai kwashe ni. Ina roƙonka ka yi min, ka yafe min wannan laifi in samu in tsaya wurin ibadanka. To saboda ka dinga roƙon Allah haka da ka zo ka zauna ka sake ji, ai ya kamata ka fashe da kuka. Me yi baka kuka tsakani da Allah, me yi baka kuka? Ce wallahi bacci da nake, wannan bacci da ke kwasa ta ana karatu shi ke damuna. Ana cewa mummunai suna bacci ne inda ake yaƙi, lokacin da ake karakiya. In yi faɗa, ya faɗa, ya gaji, ne mai jingina gindin bishiya, ya ce kai ku ci gaba da faɗa, ni bari ɗan hutan ɗan gyangyaɗa in rage. Ana wannan faɗa ce na ji bacci ne na damuna. Kaga munafiki ko nan cikin sa ya tsure. Ina Allah Allah a tsaya a samu a koma gida, ko gudu za a yi a gudu. Amma mummuni ina ba a bacci ba ka ga yan Uhudu ba. Bayan an gama faɗa da suka taho, mutum da kan doki takobinsa sai faɗo. Ga mutum akan doki nan. Abba ba wurin karatu ba, ba gaban annabi ba. Mai bacci a inda ake karatu wannan tilala. Ko yayan ku kai ƙoƙari ku saba musu idon su ya zama tsure. Ba bacci. Wa qala Suddi al-ma'na la yastati'u an yu'mina, mutum fa ba zai iya imanin da ake so ba, wala yakfuru, ba zai kafircin da ake ki ba, illa bi idnihi. Al'umuru kulluha bi yadillah. Hi isa sai dai mu ci gaba da roƙonsa alheri da neman katangansa daga sharri. Min huna na'lamu, a nan muke fahimta ma'ashar muslimina ahamiyatu du'a, mahimmancin roƙon Allah, wa tadarru lillah fi islahil qulub. Na Allah ka gyara mana zukata. Wanda ya gyara wa sahabbai zukatansu, mu ma muna roƙonka ka gyara mana su. Wastiqamatiha, kuma ta samu istiqama kullum kullum tutur ala manhajillah. Ka dubi istiqama, ku duba Sa'id ibn Musayyib ko Sa'id ibn Musayyib, shekara 40 yana samun sahun farko. 40. Har aka wayi gari aka haifi yara da yawa bai san su ba. Ana son a gan shi a ce babba ɗan wan shi ne ko ɗan ƙanin shi ne, ina bai san shi ba wannan sai dan da aka yi masa bulala. Wani abu ya haɗo su da gwamnati har ta kai aka kama shi aka yi masa bulala. To ran nan ne fa yara suka zo suna kuka babba ga yaro kamar zai mutu. Za mu yi wani ce a kai waye? Ya ce ni ne ɗan wajen wani. Ya ce Allah sarki, kai ka zama haka. Kai wace? Ni ne ɗan wajen wance. Ni ne ɗan wajen kaza. Ni ne to kullum na son farko. Ba ku ganin batan basira mu a wurin mu a masallatan mu musulmi, na san ba nan kinkinan ne kaɗai ba, mutum zai zo masallaci sai ya tsaya a waje. A irin wannan huɗuban akwai wanda zai tsaya waje da daddumarsa in an fara sallah na shi gani. Ko? Na tabbata wani ma ya gani, ba ni kaɗai na gani ba. Zai zo masallaci na riƙe da dadduma yi ajiye ta aka. Shi ko ina ta faɗi shi ba masallacin ku ya dame shi ba, yana jira ne an fara sallah shi da daddumarsa. Kuma abun bakin ciki inda za ka tarar waye yake haka sai ka tada ustazu. Ina da wahala ka samu ɗan boko yana haka. Ina da wuya wani abu mamaki. Ina da wahala ka tadda ɗan boko yana haka. Galibanin wanda suka karanta addinin musulunci suke haka. In an masa magana ce shi fa ko da ake zai irinta, ya iya irinta, ya iya sama da ita. Saboda kanan bare shi. To kana da sama da masallaci? Kana da wuri sama da wanda manzo Allah ya ce sahun farko? Kila ba dan dai kada in cika baki ba, sai ka duba ce wanda yake da digirin Arabiya ko prof na Arabiya a sahun nan na farko ba na san ba. Amma da a da ne na san mutumin nan.
Na san yan boko akwai wanda yake zama a nan ɗin nan, digiri, doctorate degree ke da shi. Ba wani ba ne ba, kun san shi, Dr. Awwal. Allah ji kansa. Da yara za ka ga sun rugo mu yayin da muna saboda ire-iren su ne na daina karatun mata nan. Tunda muna zaune sai 12 ta yi, a 12 saura kwata, suna zazzaune a waje. Muna tashi, to kafin matan nan su kwashe kayan su, kasan su da nauyi. Su ɗauki wata mata tafi ta manta ɗanta a wurin. Kafin su kwashe za ga sun shigo da gudu da sahun farko. Na ce a to mai ƙaura mu koma can wurinsu. Ko bar musu nan ɗin. Muka yi ƙaura, to shi ke nan ba da ko da ina nan ba zan faɗi ba. Yanzu ma na san akwai wanda suke, amma ɗan Arabiya iya karatunsa, iya ƙyamar masallacinsa. Yi karatun badalan wurinsu ake ganin yadda ake bautan Allah, wurinsu ake ganin yadda ake kaza, to wurinsu ake koyon tsageranci da wa Allah. Abun bakin ciki. Indi ina da wata 'yar hidima ta wurin hidimarsa zake zama. Ba komai ai zai to ka koyi yaran na ce malam ma ga yadda ke, malam ma ga yadda yake. Amma da yara suna kallon malamansu da suke so a zuciyarsu, gashi nan zaune a sahun farko, ba a riga shi sahun farko, malam faɗa za a dinga yi da su da gudu, su ma za ka ga sun taho. Amma ba don dai 'ya'yan musulmai ne da irin kishin da ke zuciyarsu da ya fita. To amma ƙarshen ta sai ka ga wancan wanda ba a tsammani ba ma addinin ya karanta ba, sai ka same shi a sahun farko. Kuma ɗan ilimin da ake magana, wannan ilimin zamanin yana da na ƙarshe. Tun da me wannan wanda nake magana Dr. Awal ya riga ya mutu ne, yasa zan faɗe shi gaba na gadi. Doctorate degree yake da shi. Kuma a irin ilimin da ake yayi da yake ci, nukiliya ya karanta. Ba inda za a motsa a can dole sai an haɗu da su. Yanzu nan zai zo ya same ce, malam, za mu je anguwa, za mu tafi neman kaza kaza, za mu je wuri kaza kaza kaza. A ɗauko min hotuna, ga kaza ga kaza, ga inda muka shiga wuri kaza, ga inda muke tada kaza, ga inda muke yin kaza kaza. Wani amma na ɗaukan hoto. Wallahi ƙwace wayoyin mu aka yi, sai dai gamin da baki. Amma ina son farko. Shi Arabiya a canza, kuna kashe addini. Kuna kashe addini. In za ka samu wanda za su dinga zuwa daga baya ɗin nan suna sallah suna cika in ka bi bayan yan Arabiya. Wai an yi sa'a ma ya zo, ana zan ce to me ai ba komai, bari su gama mai. In ma bai samu ba ce ban samu juma'a ba, ya sallah azhar abun sa.
Assalamu alaikum malam. Na ce dangane da maganar sahun farkon nan.
Eh.
Wasu wanda ya zo ya iska dai an kama ma wasu wuri, shi ya zauna sahu na biyu, yana da ladar sahun farkon?
A babu maganan kama wannan masallacin bidiya ne ka shi ka koma wani inda ake bin sunna. Mu abin da na san ana tun da kullum kaina nake son tsira. Inda aka ajiye nan galibanin duka ma akwai mutanen a wurin ɗan san kaga ma misalin Kabiru yanzu akwai abin da ya da shi wajen ruwa. Wane ga abin da ya da shi, wane ba a barwa kowa, kuma sannan nan wurin kasan na ma'aikata ne.
Ya riga malam, ba nan wajen ba, ko da gefe za ka ga za ga duk wasu ɗalibai sun kakkama.
Na gane dai, a ba wanda za ka ba. Ina ba su da lada. Ba su da lada, masallaci ne na bidi'a sai an gyara, don ba za a ce ka zauna a baya kana da lada, kaga ba ranar gyarawa. Ka gane ko hisa ba za a ce ba za a fara kiyasin a yi istinbadin tun da ka zo abin ya fi ƙarfin ka kana da lada ba. A in dai babu kuwa to akwai yadda za a yi duk sai mun kawar da wannan abu. A koma a bi sunna. Aiki ne ja. In za mu ga abu mu nema masa mafita, mu ga abu mu nema masa mafita, to haka za mu ci gaba da zama har abada.
Idan mutum ya samu in ya zo ya ɗauke wannan alama.
Sosai kuwa. Ai rashin jama'a ne kawo. Ba ka je aikin hajji ba? Ba zan kira sunan ka ba. Ka ga ana kama sahu a can? Ka fita ka yi mamaki. Kana cikin sahun ma an fidda kai. Ba kama maka za a yi malam malam tashi ko sahun baya. A za a zauna ne wannan ya tsokace in an tashi zan samu gu, in aka tashi tashin aka yi wani wurin musamman kusa da ɗakin Allah. In aka yi wani wurin malam sai ka waye gari wannan yana yawo wannan na yawo kaza kaza kaza, ina kallon ku dama. In ba kai masa.
Ido ba sai yi ture ka. Ina zuwa kawai ka fara ka tsaya gam. In yi ce billahi ka ce in shi ma ka kalla. Dole ba za ka taɓa yadda ba. Saboda wani in dai za ka ce masa in yi haka ya karkace. Mana sai ya Allahu Akbar. To ya za ka yi? Ka shaƙo wanda ya ce Allahu Akbar ka fidda shi. Ka yi dambe da mai dole yau ka cuci mutane, ka cuci mutane. Kai oho dai na samu. Ka je ka kama sahun malam, dama an ka fita, fita da fitarka. Ka fita da fitarka.
Assalamu alaikum. Akramakallah. Gaskiya wannan magana ba faɗakarwa, ƙara faɗakar da ni sosai. Saboda ka ga nan sahun nan daga farko har ƙarshe ƙarfe 9 duk kowa ya sa takalmin shi.
A jiya aka in dai zuwa.
Akwai wanda sai ka zauna ka yi awa ɗaya sai zo ya ce wa ai shi ya To ya kamata kawai a sanar kowa an bashi.
A babu a nan wurin. An sanar yanzu akwai sanarwa da ta wuce na duniya ma ta sani.
Sati 2 yanzu za a.
Masu sa hannu wuri ku daina sa hannu wuri. In za ka zauna wuri, hatta wa'annan su Kabiru sai da na gaya musu ga abubuwan nan Kabiru ba na ce musu ku daina kama ku. Duk na riga na gaya musu. In dai ka zo a ce ka awa ɗaya wani zai tashe ka awa. Ka zo da asubahi ka ga yadda ake karakiya. Ko kai ne da tsirowa kai nan kana zuwa za ka ce ina. Kai ma ka kalla ka kalla dole ka koma ka nemi wuri. Ko ma'aikaci ne kai. Magana guda ɗaya ce kawai ba ta zama biyu ba. To saboda haka nan haka in mutum bai samu ba akwai kuma in ba ku kana ɗauka za ka mutane na wanda za a ce me yake nufi? Eh? An buɗa masa ya samu sahun farko. Ku samu sahun farko ko ya je kunna kai. A taimake shi samu sai ce kai azzalumi ne. Komai girmansa ce koma. Fita. Ko ya shigo. Ai mutum na wanda na sha cirewa nan. Na sha cirewa wani ya shiga har ya samu ka ce wallahi ka fita. Ka cutar da jama'a. Tunda in ma da wani akwai wanda suka fi ka cancantan shiga nan ba su shiga cikin wurin ba. Kai ka tsako da gida ka tsallake sahu, ka tsallake sahu, ka zo kuma ka furmu za ka shiga nan ba. Ta kawai. Kuma dole ya fita. Bayan kuma ya fita ya zo ya zauna kuma na dinga masa bita da kulli. To ya za a zo ka yi haka? Ka gani fili ka zo ka zauna ka ce kai mutane haka. Ai wannan ba kai abin nan ba. To wannan ka sani masallaci ba wani mutum da ake ɗagawa ƙafa. In ka saba za a saba ma. Saboda kana a gurguje kada mu manta inda za mu je. Du'a'i na da mahimmanci wajen neman shiriya. Wa khasatan li islahil qulubi qalbi. Wa yaqulu annabi na yawan maimaita wannan ina ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dini. Ka duba kaga shi yake roƙa wa kansa. Annabi fa tukuna. Mun taso daga maganan mutumin da ya shekara 40 bai ga ƙeyyan wani ba. Ba maganan kai wani ne ko ka yi karatu, a'a kana da kuɗi ko kana da mene shi, ko kana da mulki. Ana iya rana ɗaya mai mulki ya zo rana ɗaya zai zo masallaci ya yi sallah. Dama kuma ana cewa masallaci ga abin da ake wa mutane. Ce a rana ɗaya in ya ce zai zo yi sallah sai a bashi wuri. Akwai karamci, akwai karama ce to a nan ya koma baya. Kuma sannan duk musulmi ina ɗa'a ga shugabanci. Ba maganan a ce ka tashi daga nan ka tafi kana ƙuna-ƙuni. A'a, wannan ba ka da tarbiyya. Saboda kana cikin yanzu in ba ko misalin ga kaddarawa wani wanda yake da abun nan ya taso ya ce a ya zo ya zaci a nan ma ya san a zo mu je ka zauna kar ka dawo. Zo mu je ka zauna rana ɗaya. Sai ka ga in wurin ya yi maka daɗi kaga gobe sai ka dawo da wuri. In kuma bai maka ba a hanya kake to ka yi sallah ka tafi an karrama ka. Saɓanin abin da mutane suke bazawa na cewar ana cin mutuncin mutane, ana wulaƙanta mutane, sai ga saɓanin haka. Shi ya je ya kama gu aka taso shi aka ce ya zo nan ya zauna. Ya je abu nan ɗinsa an yi haka. Ko kuma in an karrama mutum sau da dama annabi kan yi haka. An karrama mutum shi kenan amma ka zo da izza. Mananta.
من أصابع الله تعالى يقلبها. وفي رواية: فإن شاء أقامها وإن شاء أزالها. فيا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. الحمد لله رب العالمين، خلق فسوى وقدر فهدى، وأخرج البرء وكذلك يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن لا إله إلا الله بيده مقاليد السماوات والأرض وبيده مفاتيح الهدى، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أزكى البشرية نفسا وأطيبهم قلبا. اللهم صل عليه وسلم وعلى إخوانه من الأنبياء وعلى آله، وارض اللهم عن أصحابه والتابعين ومن تبعهم إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، ومن الأدوية الناجحة بإذن الله لإصلاح القلوب ذكر الله تعالى. قال الله تعالى: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. فبذكر الله تأنس القلوب وتصفو الأرواح. ولكن ذلك هبة من الله يهبها لمن آمن به وتوكل عليه. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. أخي في الله، وإذا أضيف إلى ذكر الله سلامة القلب من الغش والحسد، كان ذلك علامة صحة القلب، وقاد ذلك صاحبها إلى الجنة ونعم المآب. وتأمل كيف اجتمع الأمران لرجل فكان سببا في دخوله الجنة في قصة تستحق الوقفة والتأمل. فقد أخرج الإمام أحمد وغيره عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كنا جلوسا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يطلع عليكم الآن رجل من أهل الجنة. فطلع رجل من الأنصار تنطف لحيته من وضوئه قد تعلق نعليه في شماله، بيده الشمال. فلما كان الغد قال النبي صلى الله عليه وسلم مثل ذلك. فطلع ذلك الرجل مثل المرة الأولى. فلما كان اليوم الثالث قال النبي صلى الله عليه وسلم مثل مقالته أيضا. فطلع ذلك الرجل على مثل حاله الأولى. فلما قام تبعه عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما، فقال: إني لاحيت أبي فأقسمت ألا أدخل عليه ثلاثا، وإن رأيت أن تؤويني إليك حتى تمضي فعلت. قال: نعم. قال أنس: وكان عبد الله يحدث أنه بات معه تلك الليالي الثلاث ولم يره يقوم من الليل شيئا، غير أنه إذا تعار أي تنبه من نومه وتقلب على فراشه ذكر الله عز وجل حتى يقوم لصلاة الفجر. قال عبد الله: غير أني لم أسمعه يقول إلا الخير، إلا خيرا. فلما مضت الثلاث ليالي وكنت أن أحتقر العمل، قلت: يا عبد الله، إني لم يكن بيني وبين أبي غضب ولا هجر ثم، ولكن سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ثلاث مرار: يطلع عليكم الآن رجل من أهل الجنة وطلعت أنت فأردت أن آوي إليك لأنظر ما عملك فأقتدي به. فلم أرك تعمل كثير العمل، فما الذي بلغ بك ما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقال الرجل: ما هو إلا ما رأيته. قال عبد الله: فلما وليت دعاني فقال: ما هو إلا ما رأيت، غير أني لا أجد نفسي لأحد من المسلمين غشا ولا حسد أحد ولا حسد أحدا على خير أعطاه الله إياه. فقال عبد الله: هذه التي بلغت بك، وهي والله التي لا تغيب. إخوة الإسلام، تشبهوا بالصالحين واقتدوا بالهداة الراشدين، ولا يلقين الشيطان في روعكم أن تلك أمة خلت، فمن يؤمن بالله يهد قلبه، ومن يتق الله يجعل له مخرجا، والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. ثم اعلموا وفقني الله وإياكم للخير أنه لن تتم لكم سلامة قلوبكم حتى تسلم من خمسة أشياء: من شرك يناقض التوحيد، وبدعة تخالف السنة، وشهوة تخالف الأمر، وغفلة تناقض الذكر، وهوى يناقض التجريد والإخلاص. وإذا علمتم ذلك فاعلموا كذلك أن خير ما اكتنز الناس كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم ثلاثة: قلب شاكر، ولسان ذاكر، وزوجة صالحة تعينك على أمر دينك ودنياك. To a taƙaice, a gurguje, ƙarashin abin da ya wuce bayan salati da ambaton da tsarkake Allah, ‘yan uwa musulmai, wa min al'adwiyatin nafi'a, daga cikin dai magunguna masu fa'ida da izinin Allah da islahin qulubi zikrullah, wato ambaton Allah. Kamar yadda kuka ji wancan mutum, aka duk juya da ya sai ambaci Allah, duk juya da ya sai ya ambaci Allah. Dare duka kwanansa 3 bai ji shi ya shagala daga ambaton Allah ba. قال الله تعالى: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. فبذكر الله تأنس القلوب. Da ambaton Allah ne zukata hankalin su ke kwantawa. Wa tasful arwah. Da ambaton Allah ne rayuka ke kyautatuwa. Walakin zalika hibatun min Allah, sai dai fa wata kyauta ce daga Allah. Yanzu kana ɗaukan ka kai mai ambaton Allah ne in ba sa ba. To kuma da za ka duba tsakaninka da Allah, ambaton Allah da ke kwara nawa ne? Min Allah yahabuha liman amana bihi wa tawakkala alayhi والذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. Ɗan uwa domin Allah, wa idza udifa ila dhikrillah salamatul qalbi. Abu nawa? Biyu. Idan aka ƙara ainihin kubutan zuciya da ambaton Allah, zuciyar mutum wanke, bai haƙon kowa, bai baƙin ciki da kowa, sannan ga ambaton Allah, haɗa wannan abu biyu. Ambaton Allah, ambaton Allah, amma zuciyarsa ba hasada. Ba zai ga wancan ya samu wani abu yana kwalle da shi. Kusan Allah kiyaye irin ɗabi'ar mu. Kana yawan ambaton Allah, amma fa baka hasada, baka gishu. Shine ainihin in aka haɗa salamatul qalbi min al-gishi, daga rufa-rufa, wal hasad. Gishu, gishu, sunan su gishu kenan. Ko a makaranta, ko a wurin aiki, ko a wurin aiki inda ke aiki, idan shugabanni sun zo da kama aiki, Ka daddaga. In sun ka tafi ka zubar. Ka ebo aikin gidan ka kawo shi ofis ka yi. Hada gishu. Muntaha gishu. Aiki aka ɗauke ka, in ma zama za ka yi ka zo zaman ake biyan ka. Kai ta zama har a tashi. Ka zo kafin lokaci saboda ogan aikin mutumin ka ne. Ka tashi kafin lokaci saboda ogan aikin mutumin ka ne. To ko ka halaka anta gashash. Gashash. Ko kai masa wayo. Yana da wata 'yar matsala wuri kaza. Kana zalika alamatu sihhatil qalbi, in dai mutum baya gishu baya hasada. Ko biyun nan ka riƙe. Zuciyarsa wanke take, baya gishu baya hasada. Sannan can fa mai ambaton Allah, yana ambaton Allah da wannan zuciyar. Yana ambaton Allah, yana ambaton Allah, amma zuciyarsa kuɓutatta ce daga gishu, kuɓutatta ce daga hasad. Wannan duka sun zama Hausa ma. Alamatu sai wannan alamar zuciyarsa na da kyau. Wa qada zalika sahibuha, wannan zai ja mai irin wannan zuciya mai ambaton Allah, sannan ba hasada tare da shi, ba cutan jama'a, babu gishu, to zai ja mai wannan zuciyar ila aljannati wa ni'mal ma'ab, a ce aljanna. Ta'ammal kaifa ijtama al'amrani, ka duba yadda abu biyun nan ya haɗu, waye da waye? Ambaton Allah. Na biyu, kuɓutan zuciya daga gishu da hasadu da masu kama da su. Fakana suka zame masa sababan fi dukhulil janna. Kun ji kissa ya kace da ƙarasa ta da Hausa. Mutumin wa'annan abu biyu yake sai aka waye gari annabi ya tabbatar da dan aljanna ne. Shi mutumin ma bai sani ba. Amma annabi da ya kalla, ya kalla, ya kalla, sai wannan dan aljanna ne. Wannan dan aljanna ne. Da aka duba, aka duba, aka ga ba abin da yake in ba irin wayannan abubuwa ba. Sai dai fa ya tsare farillai. Da yan mustabai da yake wanda ba za a rasa ba. Dukhulul janna fi qissati tastahiqqu alwaqafatu. Wannan kissa ta dace ku ji ta. Na ji ta da Larabci, amma za a dunkule ta da Hausa. Imamu Ahmad ya fitar da wani hadisi, shi kuma hadisin daga Anas aka same shi dan Malik. Yake cewa kunna julusan, wata ran muna zaune tare da manzon Allah. Ana zaune ɗin nan sai ga wani mutum ya bullo daga inda ya bullo. Ainihin annabi ke cewa yanzu nan wani bawan Allah zai bullo daga cikin 'yan aljanna ya wuce. Ya talo alaikum al'ana rajulun min ahli jannati. Yanzu nan ana zaune ba kowa a wurin, sai ce wani daga cikin 'yan aljanna zai zo ya wuce. Min ahli janna. Fatala rajulun min al-ansari, sai ga wani mutum daga Ansarawa ya wuce, tantufu lihiyatahu min wudu'i. Gemunsa na ɗigan ruwa daga alwalansa, tunda mai gemun yi alwala kila daga masallaci ma zai shigo na an ka kalli gemunsa za ga ruwa yana ɗiga, ballantana a ce mai gemu sosai. Qad ta'allaqa na alaihi fi yadihi shimal, ya rataya takalminsa a hannunsa na hagu. Falamma kana gadi washe gari ma suna wurin annabi wannan irin wannan zaman, shi kenan annabi sai ce irin waccan magana, dan aljanna zai zo ya wuce. Wannan mutum ya sake bullowa, aka sake na uku. Fatala ar-rajulu mithla al-marrati al-ula. Walamma kana al-yawm ath-thalith ana uku. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam mithla ma qala, irin magana sa wacce dan aljanna zai zo ya wuce. Kai, ai ko kai duk yadda mutum yake da Allah mubalatu, ya kamata na mutum ya ce wai kai me kake wa Allah ne aka ce kai dan aljanna ne? Ko kuma in ba za ka iya tambayan shi ba, ka koma ka dubi mu'amalarsa, wacce mu'amala yake, in dai ka ji wane ba banza ba ne ba. Ba haka kawai aka ɗauki kyauta aka ba shi ba. Falamma qama tabi'ahu Abdullahi, kada aka tashi dai Abdullahi sai ya bi shi, dan Amru dan As radiyallahu anhu.
Yace ya samu wannan ba yi sallama, baba ina wuni lafiya kal'ada kamar Hausa. Mun samu rashin jituwa tsakanina da babana. Na rantse ba zan sake zuwa inda yake ba sai bayan kwana 3. Baba, in ka ga za ka taimake ni da inda zan kwana, ka taimake ni. Ka dubi ladabi. Ba na zo in kwana wurin ka ba, ba na zo ka ce a'a, ga abin da ya same ni, mun samu sa'an sa tsakanina da babana na rashin jituwa. To ko in ka ga na rantsa kwana 3 ba zan je gida ba saboda in cika rantsuwa na, ko za ka bani inda zan kwana. Ka ɗauke ni in abin nan hatta tamdiya fa'alta. Qala na'am, me zai hana ɗana? Ana ce wa kana Abdullahi yuhadithu, Abdullahi ke ba da labarin ɗin. Ba ta ma'ahu, ya kwana da shi kwana 3. Shi bai ga wata sallah da yake ba sama da tamu. Falam yarahu yaqumu min al-layli shay'an. Ghayra annahu idza ta'arra, inda duk ifarka, ay tanabbaha kenan min nawmihi, taqallaba, ijuya akan shimfiɗarsa, zakara Allah. In ga ambaton Allah ya zo. Ko? Ambaton Allah ya zo. In ya juya zai ambaci Allah. Ana nan haka. Qala Abdullahi ghayra anni lam asma'ahu yaqulu illa khairan. A tsawon kwana 3 ɗin nan ban taɓa jin ya faɗi wata magana ya ɓata wani mutum ba. Yi hasada da wani mutum da yake ga da Allah wannan. Nan fa ya zo bai da komai. Nan fa ya zo da shi kaza kaza ne. Hasada dai da ka sani. Gaira anni lam asma yaqulu illa khair. Falamma madat ay thalathatu layali. Kwana 3 da suka wuce, kittu an ahtaqira amalahu, ce kai kwana 3 inda da wani abin da yake da na gan shi. Qultu ya Abdullahi, nace ya bawan Allah, inni lam yakun baini wa baina abi ghadab. Gaskiya zan faɗa maka, babu rikici tsakanina da babana. Babu ƙauracewa nan da muka yi. Walakin sami'tu Rasulullahi, annabi ne na ji ainihin yana faɗi kwana 3 kenan. Yattali'u alaikum al'ana rajulun min ahli aljannati. Wa tala'ata, sai ka bullo. Kai ɗin nan ka dinga bullo kwana 3. Shi sa na biyo ka. Fa aradtu an awiya ilayka, na nemi kwana a wurinka, li anzura ma amaluka. Fa aktadi bi. Wannan kaga ya san a ɗaki da suke kwana. Sai suka yi kwanciyar ka yaro. Maganar iyalansa lokacin ya manta da tun daga wani yaro ya zo zai kwana da shi. Shikenan. Falam araka, ni ban ganka ba, ta'amalu kathira amalin. Faman ladhi balaga bika ma qala Rasulullah. Kaga su sun san ba dama ka samu abu sai da abin da kai. Komai ina da sababi. Do menene kake yi har martabar ka ta kai annabi yake magana a kanka? Faqala rajulu ma huwa illa ma ra'aita. Ni dai bana komai sai abin da ka gani. Qala Abdullahi falamma wallaitu da'ani, kaga ba dogon surutu tare da shi. Yace babu wani abu sai abun nan da ka gani. Amma da ita fi faqala ma huwa illa ma ra'aita, gaira anni. Da ya zo ce masa, i, yadda na faɗa maka kila magana ta dunkulu da yawa. Babu wani abu tare da ni sai abun da ka gani, gaira anni la ajidu nafsi li ahadin min almuslimina gishan. Kun ga gishi ya bayyana ko? Ba na zuciya ta wa kai, ba na cutar da wani. Ba gishu tare da ni, ba cin amana. Wala ahsudu ahadan, kuma ba na bakin ciki wa wani mahaluki. Ala khairin a'tahu Allahu ilayhi. Baya dai hasada. Allati ta'kulu hasanati. Qala Abdullahi hadhihi allati balagat bika, wannan abun shi ya kai ka. Wankuwar zuciyarka ɗin nan, salimul qalbi. Kaga man ya'ti Allahu yawmal qiyamati bi qalbin salim. Hadhihi allati balagat bika, wannan shi ya kai ka, wa hiya wallahi allati la nafisa. Shi ya faɗi gaskiya. Ina da tunanin sai abin da ba ma iyawa. Hasada ba? Sau nawa kowa ya san ina hasada. Hasada baƙin ciki wa ko aboki ko ɗan uwan karatu ko ɗan uwa a aihuwa.
Shi kai Allah ya baka. Abu guda biyu: ambaton Allah, rashin hasada ko wancan kalma za mu bashi mai rashin yaudara, cin amana dai za a ce masa baya cin amana, baya kaza. Yan uwa musulmai, hadisin kenan. Tashabbahu bisalihin, kuma yi koyi da salihai. Waqtadu bil hudati rashidina, mu kwaikwayi shiryayyu amintattu. La yalqiyanna shaytanu fi raw'ikum, kada tunani zo wa ɗayanku anna tilka ummatun khalat. Kar ku ɗauka da aka samu wa'annan, wannan sai sahabi, sahabin ma na cewa kaza zai yiwu. Wanda duk ya tsaya ya kama Allah yana son haka, za ka ga Allah mai da shi haka. Allah zai wancan ba Allah ya bashi ba. To tunda Allah ya bashi irin wannan, mu ma in muka himmata, muka kyautata niyya, muka kama aiki, za mu kai gare shi. Faman yu'min billahi yahdi qalbahu, aya ce. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duka wayannan da mutum zai iya barin su. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Duka wa'annan dalilai ne kada shi ce ai wa'annan mutanen da ne, ai wannan ba zai sake maimaituwa ba. Wata rana muna zaune da wani mutum, muna mai da ƙasa ne ma, sai ga shi shugaba ne ma daga cikin sahabbai ce, yanzu wannan da kai ake wannan aiki haka? Na ce eh, ni zai hana yi. Ba ka ga wanda ya fi ne ba ana yi da shi. Ba ga Umar duk abin da ake ban ɗauko masa Annabi Muhammad. Duk abin da ake tare da shi ake kwafsawa ake kaza. Sai yi fashe da dariya. Ai wannan da ne. Wayannan mutane ba za ka kai su ba. Na ce Allah sarki wani. Kar ka manta fa nan muke gudu da kai, mu haura nan, mu haura nan. Yanzu ka shiga kin duk abin da ake nan tare da kai muke, kuma aka yi sa'a muna yin ɗin tare, amma ya zama babban mutum yanzu shi. Sai dai su ce ai. Ba yin ma sai dai in an yi an gama su zo su kalla. Malam mai yiwa ne in kace za ka yi koyi da Umar ɗin ce radiyallahu anhu zai yiwu. Ba da ma Umar aka ce kai koyi ba, da Annabi aka ce kai koyi. Laqad kana lakum fi rasulillahi, laqad kana lakum fi Ibrahim. To duk irin abin da suke ɗin nan an kawo mana rayuwar Annabi ne, an kawo mana rayuwar Ibrahimu da sauran annaba don mai koyi da shi. Amrun mumkin, sai dai mu ƙi. Amma idan muka tashi za mu yi, Allah zai mana taimako. Sannan ku sani, waffaqani Allahu wa iyyakum lil khair, annahu lan tatimma lakum salamata qulubikum. Tsarkakuwan zuciyoyi ba zai yiwu ba. Wannan wankuwan zukatan nan ba yiwa hatta taslima min khamsati ashiya. Na farko dai kuɓuta daga shirka wacce take warware tauhidi. Shirka na hasuriya da neman suna. Kuɓuta daga bidi'a wacce take saba wa sunna, tun da bidi'a ba ta raya jama'a sai dai ta kashe. Kubutuwa daga sha'awa, shahawatun tukhalifu al'amra, hawa, kamar yadda magana ta yi akan ainihin saba wa sha'awa, maganin yadda ke saba mata. Wa gaflati tunaqidu dhikra, da rafkana. Wanda mutum zai kwanta ya juya kawai, ya yi numfashi, ya juya, ya yi miƙa, ya sake koma ya kwanta. Wa hawa da son rai yunaqidu tajrida, mai warware tauhidi da ikhlasi. Ibn al-Qayyim ya kawo wannan a cikin Adda wa Dawa, ba dole shafi zama ɗaya ba, amma dai wannan shafi ɗaya na 179. Wa idza alimtum, in kun san zalika, fa'lamu kadhalika anna khaira ma kanaztum, fiyayyen abin da za ku yi guzuri da shi, kama akbaran nabiyyu, salasatu, abu uku. Abin da za ka tanada ka je lahira da shi: qalbun shakir. Kada ka zama muna cikin wahala kai, amma fa an shiga matsala, ka kai godiya ga Allah. Muna sallan mu ba wanda ya hana mu. An yi wani zamanin da za a waye gari ran Juma'a ta irin wannan lokaci sai dai ka zauna ka haɗa kai da gwiwa ka dinga kuka. Masha Allah, alhamdulillah. Wa lisanun zakirun, da harshe mai ambaton Allah. Sai wani mai kama da wuya. Wa zawjatun salihatu, da mata ta kirki ta ƙwarai, wanda za ku dinga tafiya bakin ku ɗaya. Kuna tafiya tare-tare, tana taimakon ka a rayuwar duniya da lahira, tana taimakon kana taimakon ta a duniyarta da lahira. Ba wanda ake gatse-gatse da ita ba. In ka kalle ta baƙin ciki. Amma wannan za ta lura, ita take karatun ka ta ga me kake so, sai ta yi maka shi.
Me kake ki? Ba za ta yi maka shi ba. Amma yau in ka zo ka ce ba na ce ka asa ka yi haƙuri. Kai in junin ka wata rama ko haƙurin ba za a baka ba. Haƙurin ba za a baka ba, wanda ya za a baka in an baka ɗaya ka asa ke. Tu'inuka ala amri dinika wa duniyaka. To wannan shine a taƙaice hanyoyin da ya kamata a bi a tsarkake zukata, saboda ba yadda za a shiga aljanna illa man.